Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Rundunar sojojin Najeriya ta karyata zargin kai harin kuskure kan fararen hula a Sokoto. Gwamnatin Ivory Coast ta kulle asibitoci da dama bisa samunsu da laifin rashin cika ƙa'idojin da ake buƙata. Hakanan za ku ji cewar akalla mutane 17 ne suka rasa ransu a wani sabon rikicin da aka samu a Siriya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Najeriya ta Operation Fansan Yamma ta buƙaci jama'a su rinka dogaro da ingantattun bayanai don hana yaɗa rahotannin ƙarya da ke haifar da shakku game da ayyukanta. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, wacce ke mai da martani game da rahotannin da ke cewar wani jirgin yaƙin sojin Najeriya ya kai harin bam wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto, inda ake fargabar mutane 10 sun rasa ransu. Sai dai rundunar ta ce sai da ta tabbatar da cewar inda ta kai harin a garuruwan Gidan Sama da kuma Rumtuwa suna da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa. A wani labarin kuwa, shugaban rundunar sojojin sama ta Najeriya Iya Marshal Hassan Bala Abubakar ya ce rundunar ta samu ɗimbin nasarori wajen yaƙar 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya a wannan shekarar, musamman ma a ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma. Shugaban ya dai bayyana hakan ne a wajen liyafar cin abincin Kirsimati tare da dakarun rundunar ta Operation Fansan Yamma, inda ya samu wakilcin Iya Marshal Efong da ya gudana a Katsina. Ya ce a cikin wannan shekarar kaɗai rundunar ta kai hare-hare sama da 1,000, wanda ya sanadiyar kashe jagororin 'yan ta'adda da dama da kuma mayakansu. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya zargi Faransa da yin amfani da ƙungiyar ECOWAS wajen haddasa rikici a cikin ƙasarsa. Janar Tchiani dai ya bayyana hakan ne a lokacin wata ganawa da manema labarai da ya ajiya Laraba, inda ya ce Faransan ta baiwa shugabannin ƙasashen Najeriya da Benin kuɗaɗe don cimma muradunta. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da Nijar ɗin ta zargi Najeriya da shirya maƙarƙashiya wajen kaiwa bututun manta hari da 'yan ta'adda suka yi, zargin da tuni Najeriya ta barranta kanta da shi. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Ivory Coast ta kulle sama da asibitoci 150 bisa samunsu da laifin rashin cika ƙa'idojin da ake buƙata. Hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu ta ƙasar ce ta gudanar da wannan aiki a sassa daban-daban na ƙasar. Ta ce ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon irin barazanar da waɗannan asibitoci ke da shiga marasa lafiya na rashin ingancinsu. Fiye da fursunoni 1,500 ne suka tsere daga gidan yarin Maputo, babban birnin Mozambique, a jiya Laraba, bayan da suka yi amfani da tarzomar da aka shafe kwanaki 3 ana yi sakamakon takaddamar tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo da ta daɗe tana mulkin ƙasar a matsayin wacce ta lashe zaɓe. A lokacin da shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar Bernardino Rafael ke gabatar da taron manema labarai, ya ce akwai fursunoni 33 da suka rasa ransu, sannan wasu 15 kuma suka samu raunuka a arangamar da aka yi tsakanin jami'an kula da gidan yari lokacin tserewarsu. Sai dai ya ce a aikin farautar fursunonin da suka tsere da aka gudanar da gudunmuwar sojojin ƙasar, an samu nasarar kama sama da 150. Akalla mutane 17 ne suka rasa ransu a wani rikici da aka samu tsakanin dakarun sabuwar gwamnatin Siriya da suka je yankin Tartus don kama wani babban jami'in tsaro a gwamnatin Bashar al-Assad da ke da alaƙa da azabtar da mutane a gidan yarin Saydnaya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke sanya ido kan rikicin na Siriya ta ce 14 daga cikin waɗanda suka rasa ransu dakarun sabuwar gwamnatin ƙasar ne, sannan kuma uku daga ɓangaren tsohuwar gwamnati. Tun dai gwamnatin ƙasar ta bakin ma'aikatar tsaronta ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce mutane 14 sun mutu daga cikin dakarunta. Papa Roma Francis ya buƙaci al'umma su ƙara hoɓɓasa a cikin shekara mai tsarki ta 2025 da ke tafe Don kawo ƙarshen rikice-rikice da kuma shawo kan rarrabuwan kan da ke addabar su, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya da Ukraine da Afirka da kuma Asiya. A saƙonsa na Kirsimati da ya saba gabatarwa duk shekara, ya ce lokaci yayi da za a kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine da hare-haren Isra'ila a yankin Gaza da ya ta'azzara ayyukan jin ƙai. Papa Roma Francis ya kuma sake yin kira da a sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a harinta na ranar 7 ga watan Oktoban bara.